Lamarin abin da ya shafi zanga-zanga, daga ƙarshe dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa 'yan zanga-zanga amsa, ya kuma faɗi irin matakan da zai ɗauka dangane da wannan zanga-zanga da ake shirin yi. Ya faɗi wannan jawabin ne ta hanyar ministan yaɗa labarai Muhammad wato ainihin Idris, a inda ya bayyana a wani bidiyo mai minti 8 wanda za mu haɗa ku da jawabin domin ku ji irin sabbin matakan da shugaban ƙasa ke shirin ɗauka dangane da zanga-zangan da za a yi. A kwanan nan daidai matasa suka fusata dangane da halin kunci da suka samu kansu a Najeriya, a inda suka yi ƙoƙarin kwatan ma kansu 'yanci ta hanyar fito na fito da shugabanni ta hanyar zanga-zanga wanda ake kira zanga-zangan lumana. A inda gamayyan ƙungiyoyin Arewa suka ba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu wa'adin mako guda. Gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya ta CNG ta bai wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu wa'adin mako guda da ya hanzarta tare da yin nazari game da halin da al'ummar ƙasar ke ciki. Bayan bayyana wannan jawabin, ƙungiyar matasan Arewa ta ƙara buƙatan Bola Ahmed Tinubu ya ɗau mataki na gaggawa da zai kawo wa 'yan Najeriya sauƙin rayuwa. Domin duk wannan matakan da ake cewa za a ɗauka ba zai haifar da ɗa mai ido ba muddin zai tsaya ne a baka. Domin kuwa in ba a gani a ƙasa ba har yanzu da sauran rina aka ba. Yayin da suka ce ƙungiyar da ta ce dole ce ta sa ɗaukan wannan irin mataki sakamakon yadda ake ci gaba da fuskantar matsin rayuwa, musamman tashin farashin kayayyakin abinci a ɗaukacin ƙasar baki ɗaya. Ƙungiyar dai ta ce dole ce ta sa ta ɗauki irin wannan mataki. Gamayyar ƙungiyar matasan arewacin Najeriya ta ce lamarin ƙangin da ake fama da shi a ƙasar ya fi ƙamari a yankin arewacin ƙasar saboda yanayin da al'umma ta samu kanta a ciki. Comrade Jamilu Aliyu Ciranci shi ne shugaban ƙungiyar ta CNG, ya shaida wa BBC cewa Najeriya na tunkarar wani mataki mai haɗari saboda wahalhalun tattalin arziki da hauhawar farashin kayan abinci da talauci da yawa 'yan ƙasan katutu. Duk abin da shugaban ƙasa zai yi akwai buƙatar ya tsaya ya mayar da hankali kan ceto ƙasar nan daga halin da ke ciki. Ya ƙara da cewa duk abin da shugaban ƙasa zai yi akwai buƙatar sa ya tsaya ya mayar da hankali kan ceto ƙasar nan, wanda ina da yaƙinin cewa ba zai so a ce lokacinsa a Najeriya ta shiga yanayin da ta samu kanta a yanzu ba. Babu shugaban ƙasar da zai alfahari wajen jefa mutane cikin wahala, wanda zai kai ga matasa su shiga mataki da za su raka wa gwamnatin tirjiya. Sannan ya ce mutum miliyan 133 a Najeriya na fama da talauci, sannan mutane miliyan 20 ba su da aikin yi ko ma a ce ba su da isasshen aiki, in ji Kwamar Ciranci. Mutane na cikin damuwa da damuwoyi sakamakon matsalar masu garkuwa da mutane, sannan ga hauhawar farashin kaya da ta kai kashi 34.19. Farashin kayan masarufi irin abinci ya karu da kashi 40.66 saɓanin yadda ya same shi, in ji Kwamar Jamilu Aliyu Ciranci. Ya kuma yi kira ga shugaba Ahmad Bola Tinubu da ya magance tushen dukkanin matsalolin da suka haifar da hauhawar farashin mai da ƙarin kuɗin wutar lantarki da na kayan abinci. Hakanan kuma, Kwamar Ciranci ya yi watsi da shirin ƙara farashin mai don samar da sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa, tare da kira ga shugaba Tinubu da ya sallami tawagarsa ta tattalin arziki ya kuma ɗauki sabbin hanyoyin da za su magance matsalar tattalin arzikin da ke addabar ƙasar. A gefe guda kuma, Sheikh Balalau ya cire tsoro a wannan juma'an ya gaya wa Tinubu gaskiya a halin da ƙasar ta samu kanta. A inda ya bayyana cewa babban kuskure ne gwamnati ta nuna fushinta a yayin da matasa ke yunkurin ɗaukan mataki ta hanyar zanga-zanga. Sheikh Balalau ya yi wasu magana wanda yake kama hankali a inda ya ce murnan zaɓe kawai matasa suka fito a jihar Kano, amma daga ƙarshe wannan murnan ya koma sace-sace da kone-kone. Bare kuma a ce mutane sun fi so a fito a fusace domin kwatan 'yanci. Ko shakka babu abin da za a yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sheikh Balalau ya kira zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan cewa ya nemi hanyar da zai kyautata wa mutane shine kaɗai mafitansa wajen samarwa al'umma hanyar da za su zauna lafiya. Domin duk wanda kake kyautata mawa za ka mallake shi yana so ko baya so. Ya ce wannan zanga-zanga a shiri ne da ake yi na zuga matasa wajen yin adawa da gwamnati. Ita ma gwamnatin ana zugo ta, da ƙarshe dai al'amuran dukkaninsu ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
In gwamnati ta san abin da take yi, in gwamnati tana da mashawarta na ƙwarai, A duk lokacin da aka zuga 'ya'yanta don su yi mata bore, don su yi mata tashin hankali, ba faɗa za ta yi ba, ta nemi hanyoyin kyautatawa. Duk wanda ka kyautata mishi kana iya mallakarsa, har ma ka rufe bakinsa, baya iya yin komai. Kai kuma a matsayinka na musulmi, kada ka manta abokin gaba yana nan, ba kawai bukatarsa ka ainihin wato zauna lafiya ba ne, zai iya zuga ka ya haɗa ka gaba tsakaninka da shugabanninka na addini da shugabanninka na siyasa, ya ma hana ka zaman lafiya a ƙasanka. Idan tarzoma ya tashi, idan aka fito ana cewa za a yi protest misali, an fito ana murnan cin zaɓe a jihar Kano, ƙarshe murnan cin zaɓe ya rikide ya koma sace-sace da kwashin kayan mutane. Ya faru mun gani. To yayin in aka ce za a fito a yi zanga-zangar lumana, ƙarshe bai zai iya komawa. Akwai ɓata gari ciki, za su iya fitowa su yi abin da za su iya yi don kawo tashin hankali ga al'umma. Shi yasa kullum ka zama mai hankali, kar a saɗaɗo da irin bukatan da kake da shi, a soma zuga ka ga kaza ga kaza sai ka shigo, amma mai wannan zuga kan yana da manufa don ya fidda kai daga zaman lafiyar da Allah ya maka. Kai kuma da ka zamanto shugaba, ka zama mai hankali, kada a haɗa ka gaba da al'ummar da suka zaɓe ka, suna ƙaunanka. Manzo Allah cewa yake yi, khiyaru a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbun al'ummarku, al'umma ta inji manzon Allah, su ne wanda kuke ƙaunarsu suke ƙaunanku. In kun taso kuna zuwa wurinsu suna muku addu'a, in sun hango ku suna kuna wa juna addu'a. Yayin da al'umma suka zaɓi gwamnati suna ƙaunarta, suna son ta, suna mata fatan alkhairi. Saboda haka in an sanya su wani tunanin ƙiyayya ga gwamnati, to ita gwamnatin kuma ta zama mai dabara, ta nemi hanyar da za ta iya bi ta kyautata har al'umman nan ta gamsu cewa sun yi abin da ya kamata don kyautata mana. Wannan abokin gaba ne yana ƙoƙarin sanya mu ƙiyayya ga masoyanmu na asali. Ina fata shugabanninmu na gwamnati za su yi la'akari, su duba su ga me ya kamata su yi don kyautatawa al'umma har al'umma.
A gefe guda kuma muna ɗauke da labarin Abu Salma, wanda ake zargin jami'an tsaro sun biyo ta bayan fage sun kama shi. Kwana biyu dai an ji Abu Salma shiru, kuma an bincika gida baya nan, kuma ba wanda yake da masaniya ina Abu Salma ya tafi. Wanda ya sa matasa suke kyautata tsammanin cewa jami'an tsaro ne suka biyo ta baya suka kama shi. Wanda wannan al'amari da ya faru ya fara tada hankalin matasa, kuma ya sake harzuka su don ƙoƙarin fita wannan zanga-zanga. Abu Salma dai ya yi kakkausan maganganu a baya wanda suka tada kura a wannan ƙasa, wanda daga baya zo ya janye wasu ɓangare na kalamansa. Amma dai ya ce batun maganan goyon baya da ƙoƙarin durguza zaluncin shugabanni yana nan akan bakarsa. Tuni dai 'yan kafan TikTok suka fara musayan yawo dangane da al'amarin da ya faru, a inda suka fara jan kunne zuwa gwamnati. Ko shakka babu suna nan akan bakansu, suma babu gudu ba ja da baya.
Wato wannan shi ake cewa gamari ga tsinke jaka. Maganar gaskiya, na rantse da Allah, duk wannan dan waken zagayen da ake yi ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. A yi wa wani barazana, a kama wani ko a yi abu kaza, ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Kullum mu kiran mu zuwa ga gwamnati ta san abin da ya dace. Wannan wuta da take ƙoƙarin ruruwa, wallahi azim gwamnati ta san irin ruwan sanyin da za ta zuba wa wannan wutan ta mutu murus. Amma kila saboda kila ba san gyaran take yi ba, sai take kau da kanta zuwa ga wasu abubuwan da ba za su taɓa haifar da ɗa mai ido ba, sai ma dai ta ƙara tunzura wannan wutan. Yanzu Malam Abu Salma yau wurin kwana 3 ba a san inda yake ba, kuma muna kyautata zaton wato kama shi ɗin aka yi saboda wannan maganar da ya yi. A mare ka, a hanɓare ka, a yi maka duk wani abin da ya cancanci kai ihu, kuma idan kai ihun nan sai wato cizo ya, me ake cewa, abin nan ya zama ƙari. Wannan dai ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mafita, Allah ta'ala kuma ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Ba ma son tashin hankali. Najeriya ƙasar mu ne, arewa yankin mu ne, garuruwan mu ba mu da inda ya fi mana nan wurin. Duk wani mutum mai hankali wanda ya san ya kamata, babu abin da ya fi ya kamata ya embracing in ba zaman lafiya ba. To amma shi zaman lafiyan nan samar da shi ake yi. Akwai lokacin da kana son zaman lafiya amma ba zai yiwu ba.
So da with wayannan element abubuwa da halin da mutane suke ciki, na rantse da Allah ba za a taɓa samun zaman lafiyan da ake nema ba. Saboda haka dan Allah, alkawarin da gwamnati ta yi na wato lura da rayukan talakawa da kula da al'amuransu da walwalansu da rayukansu da komai nasu, wannan alkawarin kawai gwamnati za ta cika da wato kashe wannan wuta da take ƙoƙarin ruruwa. Allah ta'ala ya bamu lafiya da zaman lafiya, Allah kuma ya taimake mu gabaki ɗaya.
Jama'a, duk wani ɓoye-ɓoye da muke muku ba zai kai mu ba. Wannan mu fito mu gaya muku gaskiyar abin da yake faruwa da Abu Salma. Wannan Abu Salma da kuke gani a yanzu haka mun neme shi mun rasa. Yau tsawon kusan kwana 3 kenan baya kwana a gida. Bisa ga dukkanin alamu kuma hukuma ce ta kama shi. To, ala ayyi halin dai mu muna kira ga al'umma da cewa ku san me ya kamata ku yi. Dan yanzu wannan ya fito ne yana faɗa akan al'ummarsa, yana tada jijiyoyin waya akan kuku da aka kama shi. Amma mutane da yawa zagin su suke yi, ya janye magana sa, kusan irin barazan da ya dinga karɓa daga al'ummar al'umma. Kuma su mummunan zato. Kwarai da gaske akwai kalmar da Abu Salma faɗa wanda mun kan ba mu baya akan ta ba, ta maganar malamai ɗin nan da aka yi. Kuma na rantse da Allah zanga-zanga babu gudu kuma babu ja da baya wallahi. Sai mun fito zanga-zanga, amma zanga-zanga ta lumana, zanga-zanga da babu tashin hankali, zanga-zanga da zamu kwantar da hankalin mutane, jama'a, al'umma mu hankali. Babu fashe-fashe, ba taɓa kayan gwamnati, ba taɓa kayan al'umma, mutanen da basu ji ba basu gani ba. Insha Allah za a yi da peacefully, za a yi lafiya kuma a gama lafiya. Kawai za mu yi calling attention ne da kiran hankalin gwamnati kan zuwa ga yanayin da al'umma muke ciki. No more any intimidation da zai shaking ɗin wallahi. Don haka yanzu dai za mu ci gaba da bibiyar Abu Salma insha Allah, kuma muna buƙatar addu'a ku, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi kariya dukkanin kariyarsa.
Mutane da dama sun ci da tsammani daga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, yayin da suka zargi cewa ba ma a kama hanyar da za a yi gyara ba bare ma a yi gyaran. Yayin da labarai dai ya bayyana tun bayan maganar zanga-zanga da ake shirin yi, cewa ana bi ta baya-baya ana kame wa'inda suke da hannu da shuni cikin shirya wannan zanga-zanga. Dalilin ma da yasa kenan aka ɓoye shugaban da yake jagorantar wannan zanga-zanga. Tuni dai wasu suka fara bayyana ra'ayinsu na janye zanga-zangar saboda barazanar gwamnati, amma wasu sun kafe kai da fata cewa sai dai rai ya halinsa. Shin wannan sabon salo na mulkin Tinubu zai iya ɗaurewa kuwa? Domin kuwa ya zo da wani salo na mulkin kama karya, a inda 'yan adawa dai tuni suka fara sukan wannan gwamnati, a inda Tinubun yake shirin amfani da gwamnoni wajen daƙile wannan zanga-zanga. Tuni dai wasu gwamnonin suka fara ayyana cewa babu zanga-zanga a jihar su, kuma ba sa goyon baya, kuma za su kafa dokar hana fita zanga-zanga, wanda hakan kuma ake ganin ya ci karo da tsarin mulkin wannan ƙasa.